أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasashe na duniya gaba ɗai, waɗanda ke sauraron mu na ƙasashen waje da dukkan wani WhatsApp da dukkan wasu guruf-guruf da daban-daban na duniya waɗanda ke sauraron mu. Yau Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya kawo mu ƙarshen sati wanda yake daga rai za a yi bankwana da wata mai albarka, wata wanda yake haƙiƙa rabuwa da shi ga musulmi babba hasara ce. To wannan wata Allah za gwada mana ƙarshen shi lahiya, kuma Allah ya sa dukkan wani aiki da musulmi suka cikin wannan wata shi za aiki ne wanda aka karɓaɓɓe ga Allah. Kuma Allah shi sa dukkan wanda ya yi azumi daidai, ba azumi na mana hicci ba, to Allah ka ba shi lada abin shi. Ubangiji Allah ka sa dukkan musulmin da suka yi azumi, Allah ya sa dukkan musulmin duniya waɗanda suka azumci wannan wata, Allah ya sa azumin su karɓaɓɓe na. Wanda duka an malahikin Allah wanda bai yi azumi ba shina nuna yayi, to kuma Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi, saboda mutum in yayi lala aiki ba a yi mai mugunya addu'a, sai dai a yi mishi addu'a ta ƙwarai, Allah ya shiryar da shi. Saboda mutum shi ya aiki na ƙwarai ba iyawar shi ta ba, daga baiwa ce daga Allah. Dukkan wanda Allah ya shirya su a bisa ga hanya ta ƙwarai, to abu ne daga Allah. Saboda haka yau karatunmu na yau za mu yi shi bisa ga maganar tauhidi da tabbacin cewa kuma musan muhimmancin zakka ta kono, wadda za mu yi bayani, kuma da dukkan abin da ake bi ɗan lada don shi za mu yi bayanin su, saboda mu tabbatar da cewa dukkan abin da Allah faɗi mutum zai gani ranar ƙiyama, to shine za mu yi bayani a cikin karatunmu na yau insha Allah. To shikenan, karatunmu na yau za mu yi shi bisa ga tabbacin cewa duk abin da muka ji labari ne ban mu gane ba, ban mu gan shi ba, amma mun riƙe hanyar tauhidi da kaɗaitar da Allah, cewa bisa ga dukkan abin da Allah ya faɗi za a gani ranar ƙiyama, babu shakka ganin shi za a yi. To dalilin haka shine ake ce ma gonar tauhidi. Shi duk wanda an riƙe da tauhidi to shina tare da Allah. Duk wanda babu shi riƙe da tauhidi to babu shi tare da Allah. Saboda haka shi tauhidi shi ya kai matuƙar, in dai kana da tauhidi to duk abin da an ka ce ma Allah ya ce, annabi ya ce, to ka riƙe shi har abada ba za ka rabu da shi ba. Amma wanda bai da tauhidi shi ɗaya ke kwankwanta abin da Allah ya faɗi za a gani ranar ƙiyama. To Ubangiji Allah ka sa mana tauhidi cikin zukatanmu. Dukkan musulmi wanda ke neman shi haɗu da Allah daidai, to muna fata Allah shi gama da tauhidi wanda an riƙaƙƙe ga Allah. To, fasalin fi sam'iyati, fasali wanda zai ba mu labari a cikin abin da muka jiya amma ba mu gan shi ba. Wa afalaluhum Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda an mahi hihikon tabbacin cewa gashi muna biye da shi, muna biye da shari'a ta kan gaskiya, shine annabi Muhammadu. Amma al'umma ta waɗanda ba su gane shi ba suna da yawa, ba su gan shi ba amma suna biye da shi matuƙa. Duk wanda ya taɓi daraja annabi har abada jin daɗi ya ƙare mai a duniya, kowane ne. Saboda haka ko ba a yi maka komi ba, to zaman jin daɗi ya ƙare maka tun da nan duniya kafin a kai can ranar ƙiyama. To shine ya ce haza wannan ja a fil aqd tauhidi, ya zo a cikin ƙullin tauhidi, ila talqallahu, har zuwa ranar da za a haɗu da Allah, yawma jaza'a, inin sakamako wanda za a rarrabe gaskiya da ƙarya, wa jami'u ma akhbara bihi, da dukkan tarsashen abin da an ka ba mu labari ne da shiya.
Haƙon gaskiya na, ban mu gan shi ba. Minal mauti, kowa ya san mutuwa ita gaskiya ta. Ita mutuwa tun daga nan duniya mutum ya ga wadda take kuma ya ga wadda aka yinta. Saboda dukkan wanda ya tahi bai dawo ba, bale ka ji wadda an ka ce. To haƙon gaskiya na. Haka za haka nan na ajalin ajali shi ma in lokaci ne ya kai abkakke na, haƙon gaskiya na. Wa azaballahi wa azabal qabari, azabar kabari ita ma haƙon gaskiya ta. Wa na'imihi haƙon, kuma ni'imar kabari in ka zo da ita, in ja abi hairi, in ka zo da alheri katar da ni'ima ta kabari. Wasu alihi, da tambayoyin da a cikin kabari, haƙon su ma gaskiya na. Wa ihya mauta, da ta da matacci bayan sun mutu, haƙon shi ma gaskiya na. Wa hasharihim fi sa'idil wahidi, da tara mutanen ga a cikin wuri guda, shine ranar kiyama, inda za a zuwa a haɗu ga hili guda, kowa na tsaye shi na jira abin da za a yi mai. Babu abin da ka iya yi ran nan sai dai kallo da idanu, babu magana, saboda Allah ya ce la takallamuna illa man azina lahu rahman. Rannan babu mai izinin magana sai wanda Allah ya ma izini, shine Annabi Muhammad. Rannan shi kadai adda izinin shi tashi gaban Ubangiji ya ci gawa da za a yi, Allah shi karɓa mishi. To, saboda haka ‘yan uwa, wallahi kowa shi tashi shi kama kai ne da kyau, shi sa abin da gaba garai. Tashin hankalin da agaba ya fi wanda kun ka gani. Wannan yaƙe-yaƙe da kuke gani na duniya, duniya da yaƙi an ka kafa ta, kuma da shi za ta shirin ƙarewa. Ga alamomi nan suna ta tahowa na kashe-kashe, rayuwar mu ta an maishe ta banza malam. Saboda haka imani na ta hita daga cikin zukatan mutane. Dukkan wanda ya iya sanadin a kashe mutum, har abada babu magana imani garai, babu magana imani garai. Hatta kahirai na amana waɗanda an kai shari'a an ka ce kowa shi ta shi bi nashi tsari, lokaci na zakkuwa wanda dukkan wanda ya gamu da Ubangiji shi zai faɗin wanda ya yi. Saboda haka mutane yanzu kaga sai an ka baro yaƙi na tsakanin kahiri da musulmi, yanzu yau an komo musulmi na ga kashin musulmi. Saboda dukkan ɗan karti mai markin da gare su ya haita kansu. Dukkan wanda kaga shi na walakantar da mustahabbi, babu shakka sai ya walakantar da sunna wata rana. Wanda duk kaga shi na walakantar da sunna, babu shakka wata rana sai ya walakantar da farilla. Dalilin haka jama'a, dukkan wanda ke musulunci to ya riƙi mustahabbi zaman sunna, ya riƙi sunna zaman farilla. Saboda haka in kan riƙe su, babu shakka gwargwadon hali kana iya tahiyar da kowa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce dukkan wani zunubi babba da ƙarami to ka san zunubi na. Saboda Allah ya ce baka san wanda zai riƙawa babba ba wurina. Saboda haka kar mutum ya ce ɗan zunubi kaɗan na ni ka ɗauka, ban ɗaukan mayya mayya. A'a, kowa da wanda Allah tsara mai. In Allah bai baka ikon yin mayya mayya ba, kuma kana yin ƙanana, to har su ka ɗauke su mayya. Saboda wurin Allah baka san wanda zai riƙa babba ba. To shi yasa kaga duk wanda kaga shi na walakantar da mustahabbi, to ga sunna yayi. Wanda kaga shi na walakantar da sunna, babu shakka ga farilla yi. Tamkayya da kaga wani malami ran nan gashi an yo shi an yi magana ta yana cewa ba hisan ceton annabi ranar kiyama, komi bai biɗa ga annabi. To duk wanda kaga ya faɗi haka, to kaga irin waɗanga suna aka ta karatu ilimin ka har ya wuce, ya kai ka dajin ha'ula'i, dajin da ba shi unhwani duniya bale lahira. Saboda haka Allah kai mana ta ƙwarai. Yau Allah na tuba, yau Wanda ya ce yau bai buƙatar wani abu ga annabi ranar ƙiyama, haka ga mutane wasu na nan na goyon bayan shi. Yau Allah na tuba, yau ko mutum Allah ya ba daraja yau a nan duniya, ya tahi shi hiddo ka daga cikin wani kamu da an kai ma, kace ba ka buƙatar kamu ne, ai ka kashe kanka. Bale wanda yake Allah ya ambace shi cikin Ƙur'ani masoyi ne, kuma duk wanda ba shi son annabi Allah ba shi son Allah ba shi so ne. Duk wanda bai amince ma annabi Muhammadu ba har abada Allah bai so aiki ne. Saboda haka mutane ku kiyaye, ku kiyaye yi makanku abin da zai zama aibi gare ku. Lila haka muke bayani a cikin dukkan abubuwan da za mu shirin gani ranar kiyama. Aka ce mana wa ahazi sufifi, akwai kamawar littafi na aikin da ka yi, na maganganun da ka yi, duk maganar da ka yi duniya tana can lissafi ga lauhin mahfuzu. Saboda haka da mai kanka aljanna da mai kanka wuta, shi yasa an kace magana ta kware tamkar kyauta ne, tamkar kai sarƙa ne magana ta kware. Ba a ca mutum ga hinan ta kaftowa ɗaya kakai karti mai mar duk ya murje, ba ka faɗin komi sai sharri. Allah ka mana ta kware. Yanzu gashi nan cikin wannan azumi wani mutum na nan shi dai rayuwa ta yi har an aje shi bisa ga walakantar da duk wanda an wani abu, ba shi da wani abu sai zagin manyan mutane, bai da wani abu sai dai sharri ga mutane. In za a zagin wani babba shi aka bi ɗowa. Da duk wanda ya samu wanga matsayi in ya so aiki ya lalace mai ga iskan duniya. Sa'an nan bayan riƙa littafai na aiki wal hisabin, sa'an nan akwai hisabi, haƙun shi ma gaskiya na. Wasu raɗin haƙun, kuma hawan siraɗi shi ma gaskiya na. Wal mizani, awa aiki na ƙwarai da na mugunta, haƙun shi ma gaskiya na. Wal jannati haƙu, aljanna ita ma gaskiya ta. Wannan haƙun, wuta ita ma gaskiya ce. Wa haulihi sallallahu alaihi wa sallama, da inda za a shan ruwa alkausara, inda annabi mai tsira da aminci yake tsaye shina jira al'umma ta su zo su iske hican, kowa shi mai hissai. Rannan na za a shira hawan siraɗi, inda za a iske wurin tambaya, wurin matambaya wajen 73. Na 73 can na za a iske manzan Allah. Wurin 72 inda aka shan ruwa alkausara. Daga nan naɗa sai aljanna. Shi yasa kuka jin kowa na ta Allah shi gwada mana annabi, to waya gani gare, saboda sai kayan aiki, sai kayan aiki kayan ka cin makwaran da hiki wurin da shiki. Wuri 73, kowane wuri mala'ikun daga tambaya ayyukan da ɗan adam ya yi daban-daban. Kowane abu in ka wuce wanga gambo ba ka wuce wanga, in babu ka wurin goge kana wurin ituma. Duk dai inda ka sani dai saɓo gashi nan iri-iri. In baka yi sharan masallaci ba dai kana yin share kasuwa ga anan. To Ubangiji Allah ka daidaita mu. Duk abin da an ka hiya dai jahilci, duk in abin da za kai ka sa abin da a Allah, tunda Allah da kai ne ya ce ta'arifuni qabla ta'buduni wa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Allah ya ce ku sanni kafin ku min bauta, idan baka sanni ba ta yaya za ka yi min bauta bale ka san darajata. To saboda haka yan uwa a nemi sani, kuma sani wanda ga amfani, kar ka jayo makanka sanin da za ka hita gonar Allah. To don haka bayan mun haɗu wancan inda za a iske manza Allah tsaye shi na jira al'umma, kowa shi aikin da zai kai ne shiga annabi. Ba wai hakan gana ga baki aka ca Allah shi gwada mana annabi ba, bai ganuwa, saboda shi annabi kam shi na can, saboda shi alƙawalin Allah bai tashi, yana can inda ruwa alkausara.
Ruwa alkausaran nan duk wanda ya sha su ya rabu da baƙar fata har abada. Babu mai shiga shina da baƙar fata sai ta zube. Da ka sha waɗannan ruwa shikenan ka koma daɗa fari, fari mai fara zuciya. Allah akbar. Duniya kenan. Da haka nan duk wani toroko ana ta zakuɗa riga, ana zakuɗa riga, ana gyara hulla, ba shi na ahita ba ranar ƙiyama. Abinda ahita aiki, kuma aiki ba ga baki ba, ga zuciya. Ka ga mutum gashi nan waje jikin raguna, amma da can ciki kura. Ya an samu abu an ka riƙe har abada, ba sai dai ba da labari. In abu ya shiga hannun wani sai dai bari da Allah. Ila haka ita duniya babu. Allah ya ce wala tazaku anfusakum huwa a'lamu man yuzaki minkum. Ku bar tsarkakewa kanku, Allah ya ce ni nisan wanda adda tsarki. Gashi yanzu azumi, duk wanda an manahikin Allah ba shi iya azumi. Duk wanda an manahikin Allah, kai ko inda lamarin gashi ke na azumi, shi wanda an manahiki shi na ya shaidi kai ne, ya san shi manahiki na. Tunda in mutane ba su sani ba dai kai ka sani. Dan wanda duk ya yi azumi dan Allah, Allah ya sani, kai da kai ka sani. Wanda ko bai yi azumi ba dan Allah, shi ko Allah ya sani, shi da bai ba ya sani. Kenan in kwa bai san manahiki kake ba, kai ka san manahiki kake. Saboda haka ‘yan uwa, a yi ta ƙoƙari. Kuma wanda duk Allah ya gwada ma ƙarshen azumi lahiya, to shi ƙoƙari shi hidda zakka ta kono. Zakkan nan ta kono ana rataye wa azumin mutum nan tsakanin sama da ƙasa. Ana rataye su sai in ka hidda zakkar kono sannan a haye da wannan lada. Dukkan wani karti da ba shi da kashe, in ka biyo da shi bakin boda sai kono ya gude ka. To haka nan abin da aka sha azumi zakka kono, duk wanda Allah ya ba ikon ƙariya azumi, shi yi ƙoƙari ga abin shi bashin zakka kono. Sai dai in ya zan dole ba ka da shi ka dangana. Amma wallahi abin da a ɗaukakan ladan mai azumi a hidda konon nan, dukkan mutum guda ko yau an ka haihi jariri ana hiddan mai sa'i guda 4. Ɗan sa'in nan guda 4 aka hissuwa, inda aka can shinkafa a hidda da shinkafa, da su masara, da su alkama, da su hatsi, da su dawa, dukkan abin da dai ka sani ana ci da kuɗi ɗaya, ban ji inda an ka ce a hissar da kuɗi ba. Duk abin da an mahicin garin nan to su hidda zakka ta kono da abin nan da suka ci. To, don haka ‘yan uwa, abin da muke gargaɗi da shi kowane lokaci, mutum shi sa abin da suka zurawa cikin asusu ne. Duk lamarin gano duniya da kuka gani, babu wani abu, duk abin da ka ɗauka kan kana ka ɗaukan ma. Tunda dai kun san Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, da kai ne ya ce ranar ƙiyama wa ru'yatin lahi jaharatan yawmal qiyamati kullu mawjudi, dukkan wanda an ka asamamme, wanda an yi ka kana da farko, to sai an ga ƙarshen ka. Ya ce ran nan za a shirin ganin Allah ga hili, ran nan za a shirin ganin Allah ga hili. Inna lillahi innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. La akbar. Wannan aya da kuka je ina karantawa ko yaushe ina ta innahu min Sulaimana, lokacin Balkisa wadda alhuda-huda ya gano can tana bauta ma rana, ya gano gadonta ya zaka ya labarta ma Annabi Sulaimana, ya ce ya gano wata basaraka, ya gano wata basaraka da wani irin gado tana mulki, ya ce amma rana ta ka bauta ma.
Lokacin nan na ai Sulemana yayyo letir ya bashi, ya ce tai ka kai mata letir kin nan. Ya zo ya jefa mata letir, ta zo ta ɗauki letir ta karanta, sai ta ga an rubuta innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wai abin da yasa Sulaimana yayi haka, saboda in zagi za ta yi, abin da ya rubuta in zagi za ta fara yi, to ta fara zagi ne shi da yasa suna ne gaba, saboda gar ta zo ta taɓi darajar Ubangiji, kar ta taɓi mulkin Ubangiji, aiki shi lalace ma wannan kware da take. Sai Sulemana ya ce innahu, cewa shi wagga magana min Sulemana, daga annabi Sulemana. Sannan ya ce wa innahu, kuma sai ki sani, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, wagga magana ta haita daga Ubangiji wanda yake ba shi da farko bale ƙarshe. To da suna nai na yi wagga takarda, bismillahi, da suna Allah wanda bai da farko bale ƙarshe, Arrahman mai gaman makyauta, inda kahiri ke samun abin da ya ci nan duniya, har shi musulmi samu, saboda sunan rahamaniya. In aka koma rahimin rannan sai musulmi ga samun babban rabo cikin wanga suna, rannan kahiri ba shi da rabo ranar kiyama. To ka ji abin da wannan magana da kuka jin koyaushe ina ta ga abin da an nuhinta. Dalilin haka dukkan wanda ya san darajar goro shi ke mai huhu. Saboda haka Allah ya nemi a san shi kafin ai mai bauta. Rannan za a ga Allah ga hili jama'a, da kahiri da musulmi, rannan kowa sai ya ga Allah. Lokacin nan na Ubangiji an ce akwai wani ƙaton mala'ika, babu wanda ya taɓa gani ne, hatta da mala'ikun Allah babu wanda ya taɓa gani ne da idanu ne. Allah ya ɓoye abi ne ya aje shi sai shi ya zaka an ka yi shi gudan girji yake wanda ya fi kowa babu kamatai. Ai mala'ikan na Allah ya aika hilin ƙiyama, an gamu ana nan tsaye-tsaye, kowa yana jiran wadda za ta abin ga. An ce annabi ɗaya ababu nan ga wannan wuri na tsaye, shi ɗaya ababu wurin nan. Ana nan an haɗu an gamu, kowa na nan na ta juya idanu, shina jiran wadda za a yi da shiya. Ba nan ba duniya inda duk ka taɓi mutum a zaka a kama wullin wullin da kaya, a sa ka wanga wuri, a hiddo ka nan ga, ana ta biɗa beli. Ina can sai manyan idanuwa an sa kwaɗo kwan shago, babu dama sata lahira. Ran nan ne sai wannan mala'ika Allah ya aike shi. In ka zo ka ce kai na Allah, ka zo ka ce za a yi hisabi yanzu, mai tahiya aljanna sai mai tahiya wuta shi tahi, kana hargowa shi na hidda wuta ga baki. Ya ce yau gani, tunda Allah ya alƙawalin za ku ganni ga hili, ya ce to gani ni na Allah, na zo in yi muku hisabi. An ce nan na da kun ka ja Allah ya ce innal ulama warasatul anbiya'i, malum masu ne an magada annabawa wajen ba da ilimin abin da Allah ce. Ran nan dukkan annabawa suna tsaye, mala'iku suna tsaye, aljannu suna tsaye, duk wata halitta an gamu hilin kiyama. Rannan na malamai waɗanga waɗanda mutane ke renawa, waɗanda mutane ke walaƙanta suwa, duk wani abu na aibi ana so a aza shi ga malami. To ran nan za ku ganin unhwanin malamai. Ran nan sai ka ga wasu sun ka ɗauka suna ca malamai kullum hannunsu ƙasa na hike, sai dai a basu, su ba su basuwa, su ko sun mance. Ai abin da an ka ce malami za a ɗarmihe cikin wuta, wanda ya samu ilimi ya ƙi ba kowa shiya, shi an marewaci. Duk wanda ya ba ku karatu ai ba marewaci na ba. Wanda aka ce ma marewaci, wanda ya samu karatu babu mai amfani da shiya, to shi na an marewaci. Amma sai ka ga wasu sun ce a hai malamai su ba su ba su, sai dai a ba su. To shi ko ilimin na aka ce in ka samu baka ba kowa ba, sai Allah ya ɗarme ka cikin wuta.
Ba wai waɗanga kuɗi ba, malami ba a san shi da biɗar kuɗi ba, ya Allah ka mai shi riƙe abi ne. Amma karatu an ka sani ga malami, shi zo shi basuwa. Wata rana ban mance ba, wasu an ka ɗauke masalulin ne ban haɗinsu, an ka zaka muna nan kwana wuri guda, an ka ɗauke salulin ne wajen salula nawa, salula sun kai takwas waɗanga masu faɗi, da an ka ɗauke musu ina ba da sallah. Tun da sahi na zaka zan ba da sallah, an ka ce fa malam ga ta ku ta samu, ni ce mita ta gawa ko? Ya ce a'a. Ya ce to dai ita ta nisa ana zahin biɗo mu. Ike nan sai ya ce salulin ne na wallahi duk an ka ɗauke mana, an ka ɗauke mana, shi na muka san dai kwai aiki a maido su. Na ce haka nan na. Ya ce ai, ya ce salulin nan nan da kyar za a ganin su. Ya ce a ƙa, ni ce lalle wallahi da kyar za a ganin su, saboda nan da nika ba ku sallah, ni ce ban ga wanda azadala 20 ba kullum ya ce ai mai addu'a Allah ya tsare mai yan salular tai. Kullum da an yi sai ƙwaya ta shi gargaɗe shi tahiya tai. To yau Allah ya sa shi ko ɓarawo sai ya riga kan kuɗi sannan a yi mai aikin. To abu ya shiga hannu ne, ina za a gani ne? Nan mun ka rabu. To shi na ita rayuwar duniya da kuke gani, babu wanda an marewaci sai wanda ya samu ilimi babu mai amfani da shi. To shi aka ce ma marewaci, kar mutane su yi taima malamai mugunyan fassara, ana ta ba su ba kowa sai dai a ba su. To ga abin da toron nan na hilin kiyama da dubu ta gamu, dubu ta gamu, an gamu manyan malumman nan dai da aka yi ta walakanta suwa ana ta zagi, su za su tashi ran nan gaban kowa su tashi ran nan washi Allah bai hazo ba, amma ya turo wani da izini ne ce shi na Allah. Shiga ne wai sha annabi da ya zo da alkur'ani an yi aiki da shi ko ba a yi ba. Lokacin nan na sai wannan mala'ika shi yana ta hida wuta ga baki. Shikenan sai malamai waɗanga dai sun ka tashi tsaye. Malamai fa ba masu zagi ba wurin wa'azi, ba waɗanda ke zagin mutane ba wurin wa'azi, waɗanda suke sun san girma Allah, sun san girman mutum. To suna sun ka tashi gaban kowa, kowa na kallo, sun ka ce suna da magana. Kun ga dai Allah ya ce la ya takallamuna ko illa man azina lahu rahman, babu mai izinin magana ranar sai wanda Allah ya ma izini. An ka ce bismillah su haɗi. Sun ka tashi sun kai ƙungiya guda, sun ka ce mu gaskiya wadda dai haka wadda mun ka ga wadda Allah ya ce mana annabi ya gaya mana ba haka Allah shike ba. Gaskiya mu dai ga karatun da annabi ya yi mana ba haka Allah shike ba. Saboda haka in dai haka shike to karatun da manka ya saba. Yace Allah da kanshi ya ce laisa kamislihi shay'un, wani abu duk bai kama Allah ba. To yanzu shi wanga gashi da hannuwa da baki da tunanu kuma a ce mana shi Allah na. Saboda haka karatunmu ya saba. Ran nan na wannan mala'ika ya koma inda Ubangiji ya ce Allah babu shakka annabi ya kai saƙo. Wallahi waɗannan malumma da an ka ce innal ulama warasatul anbiya'i babu shakka sun kai saƙo. Wallahi sun ka ce ba ni a Allah ba. Lokacin nan na Allah ya tabbatar da cewa al'umma annabi Muhammadu sai sun riga shiga aljanna kafin duk a sa wasu al'ummai, sai an yi musu hisabi, sai babu ko ɗai daga cikinsu wanda ke biya abin da Allah ya ce, sa'an nan za a biɗo wasu al'ummai an musu hisabi bayan na annabi Muhammad. Saboda haka jama'a ku kama kanku da kyawu, ku san matsayinku wurin Allah ba ƙaramin matsayi ba Allah ya yi ma ɗan Adam. Saboda haka al'umma annabi suna da daraja yadda ba ka tsammani.
Shi yasa haga dukkan wani mai tunanin cewa ga wada Allah shike, wallahi ba a ganin Ubangiji ga kwana, ba a ganin Ubangiji kana halke, sai dai ranar kiyama. In jiyojinku in banda Annabi Muhammadu ɗai adda idanu, jiyojin idanu ne su ɗai sun ka iya ɗaukar ganin hasken Ubangiji a nan duniya, amma ba mutum ba. Saboda haka na taɓa daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta ka kama mutum matsala cikin iskan duniya. Saboda haka kowa shi dibi kai ne da kyau. Dalilin haka muke tura muku wannan wa'azi a cikin wannan sahiya ta Juma'a, wadda ta zo rana 23 ga wannan wata da muke ciki na alheri. Kai, Allahu akbar. To, na ɗafa azumi ya ƙare, azumi ya ƙare, ya bar wawa da bashi. Saboda haka wajibi na duk wanda abbaligi mai hankali shi ya azumi, wanda Allah ya yi mazamni shi ya azumi. Sharuɗa azumi niyya, duk wanda ya yi niyya lailan da dare ran farko, ranar shi ya ɗauki azumi. Wa tarkul akali, da barin cin abinci da rana, shi ya yi azumi. Wa jama'in, da barin jima'i, shi ya yi azumi. Wa ihrajil mani, da masu hidda maniyi da gangam, aw maziyi ko maziyi, shi maniyi duk wanda maniyi ya hito shi sai ya yi kafara. Wanda kuma yana nan shina tunani har maziyi ya hito shi, shi kuma ɗan azumi ne guda kari. In wata wuce shirama, auƙai in ko wanda ya yi amai da gangam ya jayo shi, shi ma ya kare, amma shi ba shi kafara. Fa in fakara, in ka yi tunani, au nazara, ko ka yi kallo, duna istidamati, ba kallo wanda za ka dawwama ba kai tayi, to ba shi ba. Wancan wanda aka ci hammani shi hito, to kafara bai da ama 60, sai an yi kafara kuma da ci da miskini 60, ko kuma a yi wata azumi, wata biyu jere na azumi. Da kulle wahidin, kowannen su muddu, ana hidda mudu ga wannan wanda an ka ba izinin hici da miskini 60. Aw samu shaharaini, ko wata azumi biyu mutatabi aini, jere da juna. Aw raqabatin, ko a ɗiyautar da kuyanga. To wa ya haruma akalu man shakka, an haramta wanda ya ci fil fajar, cikin kwankwanton ketowa alfijir. Kana nan kana talakaɗa ruwa, amma kana taje ga jikinka da ke alfijir ba ya keto ba. Kana hitowa waje sai ka ji kana ana cewa Allahu akbar, an sallame sallah. Shikenan aiki ya lalace ma wannan azumi. Shikenan sai ka kar ka yi sake ka ci abinci, in ya so ka ine da shiya, amma fa babu shi, baya azumi ya wuce sai ka ramka. To shine agurubi ko haɗuwar rana, kana nan ɗauke da azumi, sai an ka lulluɓe, da an kai lulluɓen ga, kana ta tsammanin kamar kaga duhu-duhu, rana ta faɗi. Shikenan sai ka ci ka sha. Ana nan ai na makaho da majayi. Makaho ya zaka cikin kwari, sai yaro ya ce, "Baba, duhu ya yi fa." Ya ce, "To kawo min ruwa tun da kai kaga wadda an kai." Ana nan makaho ya lakaɗi ruwa, ko da ya lakaɗi ruwa sun ka taso sun hayo tudu. Sai ga rana ta ɓandalle daga yamma. Sai majayi ya ce, "La ilaha illallah, baba, ashe ga rana can, ga ta can." Sai makaho ya ce, "Kada an gara shege, ya maza koma da ni can cikin kwari, ga azumi na shi ɓaci." Shi ko ya azumi ya ɓaci. To iri ne, kayye ko da ka ɗan sha, ko da an ka jima abu ya kware ba sai ga ranar can ba, to wannan azumi ya kare, babu shi. In ya so sai ka ramki guda, tunda cikin tsammani na na kuskure, ba na ganganci ba ne.
Shikenan shi ɗa guda aka ramko bayan azumi ya ƙare, wa ya ƙari faƙa sai ka ramka shi shi kaɗai. Saboda haka in mace kuma ta yi shakka cikin tsarki na tsarkinta zuwa keto alfijir, tana ta tsammani, to ita ma haka nan sai ta kame bakinta saboda tsammani cewa ko ta samu kuɓuta daga tsarki ko a'a. To duka dai haka ta zo kuma sai daidai ta wuce ke, sai kuma ta tabbatar da dai abin gare haka ne. To duka dai hukuncin su ɗaina da wancan da ya sha ruwan. To kun gani, sa'an nan duka an ka ce da wanda wajaba saumu, azumi ya zan wajibi, wa qala'u ramko ga wanda duk aka biya bashi, wa gutufira galibin kai kuma ana gafarta ga wanda amai ya zo mai ba shi ya jayo shi ba, shi azumi ne lahiya lau shike. Auzu babin koko ka buɗe baki sai kuje ya hwada, shikenan kallon kume shi ya ya wuce. To wani shi ya amai wani kaushi kenan sai labari, shi ma babu laihi ga azumi ne. Augu fari sani ikoko kura ta wurin niƙa, inda aka niƙo, kun san masu niƙo na mishin, ƙuran nan ta hace duk in ta shiga makoshi babu laihi ga sana'a. Saboda haka waɗariƙe da ƙura ta hanya, masu gyara hanya su ma duka an yahe musu wannan ƙurar, ba ta ɓata azumi. To ina ganin nan ne za mu shirin tsayawa. Bayan mun tsaya nan wata rana ga wani hadisi nan, wa an Aishata radiyallahu anhu, wannan hadisi ya amso shi daga Aisha, anna nabi sallallahu alaihi wasallama ta ce wata rana mai tsira da aminci ya ce ja a rajulan, wani namiji ya zo mai, wani namiji ya zo mai shi annabi ya ce inna ummi, ya ce ma annabi uwa tai mata ta mutu, wa alaiha saumun, akwai gare ta azumi, tana azumi Allah ya amsa ta shaharin na wata mai albarka. Shikenan afa qalihi, sai ya ce ma annabi ana iya ramka mata azumin nan? Faƙala nabi, sai annabi ya ce mai lauka na ummika, da ya kasance ga uwarka dainun bashi na kuɗi wanda aka biyatta, wa kuntu sahibul mali, ka zama abuci dukiya, qaliyahu, kana biya mata ko baka biya mata? Yace shina biya mata. Anha ya ce to qaliha, ka biya mata, ka biya ma wannan bashi na Allah, shi ya daga dukkan wani bashi. Kenan na an samu waliyahu waɗanda waliyai waɗanda masu gadon su raba azumin nan sai su yi ma uwa, kamar yadda duk sadda an kai aikin ƙwarai ga mamaci shina zo mai, to sai a kai mata lada duk abin da an kai, tamkar tana rahe. Saboda haka duk abin da an kai inda na ƙwarai na, babu shakka shina iske wanda an mamaci can ranar kiyama, tamkar yadda kaka yin sarƙa ka ce saboda mahaifanka kai, kuma sai Allah shi kai musu lada. To haka nan na ita ma ga rayuwa take, duk abin da kai na ƙwarai zai iske uwayenka, babu shakka. To da an ɗauki azumi lahiya, an ɗauki azumi lahiya dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗai, gaba ɗaya an ɗauka. Yanzu da ɗaurin aje sai za ka je rikici ya tashi. Duk da Allah ya ce idza ra'aytumuhu fasumu, duk sadda kun ka gane ku ya azumi, wa idza ra'aytumuhu, sadda kuma kun ka gane fa afadiru, ku ci. Fa in gumma alaikum, in an kai wani gajimariyan ma ya liƙe watan ba a gane ba, fa qadruhu iddatahu 30 yawma, to ku kaddara ku cika idda tai kwana 30, ko da ya kama amma gajimare ya hana a gane, to ku cika idda tai kwana 30, ba ku saba ma Allah ba. Amma sai ka ga tun kafin ana ta ranar 29 sai kaga ana ta yankan bisashe, ana ta yankan bisashe, shikenan sai hankalin nama shi ɗaukin hankalin mutane. Ko da lokaci gayi sai haga babu mai sashi wuce da azumi gobe. To duka shugabanni su an ka azama wanga aiki su yi su cika saboda haɗuwarsu da Allah. Dalilin haka nan zan tsayawa. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, inda mun kai kuskure kuma Allah kai mana magani. Jama'a daɗa sai ai haƙuri, ai saurare da kyau saboda a umfana mu samu lada kuma ku samu. Saboda haka zaman duniya, abinda ka samu wanda kan mallaka shi kake yin kyauta, shine an raban ka ranar kiyama. Saboda haka Ubangiji Allah shi ba mu lada azumi. Daga na kuma no mai da la'ilu kugubta buza nake tura muku wannan tambihi na wannan safiya ta Juma'a. Assalamu alaikum. To, a cikin bayani na kono, shi konon na ana hidda shi bisa ga dukkan musulmi, yaro ko babba, da wanda ya yi azumi da wanda bai yi azumi ba, inda ɗiyanka ne, to duka kana hidda musu kowane in sun yi su kaza. Kuma shi konon nan ana hidda shi ran marecen da aka ce maka za a ga wata ko ana sallah gobe ko sauran kwana 2, duk ana hidda shi, saboda wanda ba hidda shi in ka kai mai sai shi ma ya zuwa. Saboda haka na kuma wannan na tarhe-tarhe ba shi ba, ka ba mutum ko nan mutum 10, ka ba mutum ɗaya ko nan mutum 20, duk ya wajiba, duk ya zan wajibi ka ba da su haka nan yayi. Sannan dukkan wanda addaidai a ba kono to ba shi akai. Saboda haka Ubangiji Allah shi ba da iko. Kuma a ran sallah in an ka tafi wurin idi, duk wanda ya yi azumi, wanda ya yi azumi lahiya ya ƙare shi lahiya, dukkan musulmi inda yake, namiji ko mace, ana yi musu gafarar zunubansu na tsakaninsu da Allah, na tsakaninsu da Ubangiji, ba tsakaninsu da mutane ba. Zunubi wanda Allah bai yahiya yaran nan na haƙuƙuwan mutane, shi kada Allah abba yahiya, amma na tsakaninka da shiya kai bawa na ya halicce ka, ka saba mai, ran na Allah ga yi mutum gafarar wannan zunubi, shi dawo kamar aihuwar uwa ta wurin Allah. Sannan bayan mutum biyu ɗaya abba ai ma gafara cikin wannan ini ko da sun yi azumi. Waɗanda ga gaba da juna, waɗanda ke gaba da junansu kuma musulmi na, kuma gaba gada aka yi ba ta musulunci ta ba, kamar abin da aka ce ma gaba ta musulunci, kamar mutum shiƙe ya aiki Allah ka yi hushi da shiya, wanda bai sallama ne Allah, to shi an ga ce ka yi hushi da shiya. Amma da harakokin duniya wani ya zo ya ma wani manahicci, ya zo duk ya sa duka an rabo ka da aikinka bisa ga harakar duniya ta haɗa ku, abin ba a samu jituwa ba, an ka ce a yi gaba kan wannan abu, to suna ran na abba a yi magafara ko da sun yi azumi. Saboda haka mu kiyaye da wannan. Duk wanda ya ɗauki wannan rana ya shiga cikin wannan rana, kaga bai yahe ma ɗan uwa ta ba, to in ya so yana cikin tashin hankali. Shi aka ce ma ya yi ƙishirwar banza, babu lada. Wallahi gaba tsakanin musulmi da musulmi haramanta. In dai mutum matuƙar abinda an ka ce a yi gaba da mutum ga su guda biyar na. In mutum ya ce sallah wajibi ta ba shi, in mutum ya ce azumi wajibi na yi dai abba shi, in mutum ya ce zakka wajibi ta yi dai abba shi, in mutum ya ce hajji gaskiya ta wajibi ta yi dai abba shi, in mutum ya ce annabi ba manza Allah na ba, to kaga biyakin ga su kaɗai an ka halitta a yi gaba.
Ka yi gaba da mutum har matuƙan mutuwa, sai Allah ya baka lada. Amma duk wata gaba in bata shigo cikin waɗanga biyar ba, to haramun ta wurin Allah. Eh, Allah ya sa mu gane. Eh, Allah ya sa mu gane. Shine cikon abin da ban tura muku ba, wanda abin ga bai buɗe ba sadda na tura waɗancan, shi yasa na ce to zan tura muku shi daga baya. Salamu alaikum.